Idan kai ɗan Nijar ne ka haɗu da wanga bidiyon, mun baka amanar ta ka shaida ma 'yan gidanku abin da ke faruwa. Ka shaida ma 'yan gidanku kaɗai abin da ke faruwa. Kenan duk ɗan ƙasar Nijar wanda ya haɗu da wannan bidiyon, to ya yi ƙoƙari ya faɗa ma iyalansa ko 'yan uwansa cewa ce ga abin da ƙungiya take shiryawa 15 ga wanga wata. Na biyu, ka shurari bidiyon tun harko har ƙarshe. Merci. Assalamu la famille, la famille, a gulguje, a gulguje ku yaɗa mini bidiyon ga. Magana ta tsakaninmu da kamfanin sadarwa, wannan magana tana nan ba ma yi ƙasa a gwiwa ba. Bisa ga hakan muke kira cewa kada ku manta 15 ga wanga wata, le 15 juin, al'ummar Nijar gaba ɗaya ƙarƙashin ƙungiyarmu mun kira duk ɗan Nijar ya kashe wayar shi tun ƙarfe 6 sai ƙarfe 6 na maraice. Jama'a, ba ma mutu ba, neman inci muke inda aka ciye mana tuwo a ƙwarya. Kuma wanga ba mai mana shi illa kamfanin sadarwa da ke ƙasanmu, waɗanda duk abin da suke samu a yau ƙasar nan talakawa suka ba su shi. Amma mi suka nuna cewa talakan Nijar ba a bakin kome yake ba. Watan mu 10 muna wannan kokowar, inda kamfanin sadarwa suka nuna cewa su ƙarfi gare su, amma mi bincike ya nuna cewa duk ƙarfin su talakawa ne ke riƙe da su. La famille, le 15 juin, le 15 juin, 15 na wanga wata, duk ɗan Nijar ya kashe wayar shi tun ƙarfe 6 na sahe sai ƙarfe 6 na maraice ya kunna shi. Neman inci muke yi. Neman inci muke, la famille. Mun san cewa 'yan ƙasa za su yi, amma muna tunatar mana cewa wannan ita ce hanyar da ya kamata mu riƙe don nuna mi ƙiyayyenmu da abin da ake mana, don kawo ƙarshen wannan zaluncin da sata. La famille, la famille, la famille, naku ne da kullum Peace Ambassador. Ɗan kuma son zama lahiya. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato jama'a, idan Allah ya tashi kama ka, kana ji kana gani abin da ka fi ƙarfi zai zo ya fi ƙarfinka. Ƙasar Yahudu a lokacin da aka yi sulhun nan ta hango cewa a cikin sati 2 zuwa sati 3 ta gama da dakarun Hamas, domin ta gano duk inda suke da inda suka ajiye farsanoninsu. Kwatsam aka zo aka yi ta gwabawa, aka yi ta gwadawa, aka yi ta gwadawa, tun da aka yi sulhu ake iban gawakin ƙasar Yahudu ba su samu nasara a kai ba. Shekaran jiya dakarunmu, dakarun musulunci na Gaza, suka ɗan bar musu wani guri suka gan shi har suka yi nasara, suka je suka ɗauko gawakin fursunoninsu guda uku a wannan gurin. To ganin wannan ɗauko gawakin fursunonin nasu, wallahi tun daga shekaran jiya ƙasar Yahudu jibga sojoji take cikin Gaza, amma wallahi kwantar da su ake tun daga shekaran jiya. Dukka sojoji suke, dakarun mu fito da makamai suke, suna zubar da su, suna zubar da su, suna raunatawa. Ina ga jirage marasa matuƙi ne ba adadin sauka da tashi wanda suke iban gawaki a cikin Gaza. Ba ma magana dakatawa. Dakarun mu shigo a ƙasar Yahudu ta gama shiri, kai kana ganin wa'annan sojojin ka san ba iya sojojin ƙasar ta ba ne, wallahi sojojin duniya ne, kai har da ma sojojin munafikan Larabawan nan. Shigowa suke, dakarun mu lebur ɗinsu suke, musamman yau. Yau wannan rana ce ta bakin ciki a ƙasar Yahudu, idan za a iya cewa an zubar musu da ɗaruruwan sojoji saboda kwantan ɓauna ne aka dinga yi musu iyayi. Don wannan ramin da suka nuno mu shekaran jiya fa sun shiga. Sun shiga iya adadin masu adadi, kuma an ƙara bar musu wasu ma sun shiga, kwantar da su kawai ake, kuma an zubar da su. Ta ƙasa kuma shigowa suke. Idan kun ji sun samu nasara, wallahi sai dai akan jama'ar gari waɗanda babu makami a hannunsu, waɗanda dai suke zaune sansanin 'yan gudun hijira. Amma wajen soja da soja, wallahi har yanzu dakarun mu dimurmur, yanda kuka san cewa ba a cikin Gaza suke ba, yanda kuka san cewa ba a wahala suke ba, yanda kuka san cewa ma ba ma yaƙin suke ba, suna nan da ƙoshin lafiyarsu da kuma ƙarfinsu da kuma sabbin makamansu, suna ta zubar da 'yan iska. A yau dai ƙasar Yahudu tana cikin rudani, wato zubar da sojojin ake, ita kuma ƙara turawa take. Daman shekaran jiya Netanyahu ya ce a yi wa sojojinsu addu'a. To yau ya fi ƙarfin na shekaran jiya. Yau wannan kwantar da su ake yi, sun gama shiri. Shi yasa a duk lokacin da ka tabbatar cewa ba ka da gaskiya a faɗa, ko kuma kana ganin cewa kai ƙarfinka ya kai, ko kuma ka hango wani abin da zaka cutar da raunana, to ka tabbatar da cewa Allah zai fito musu da mafitar da sai ta fita ka. Lokacin da aka haɗa baki da munafukan Larabawa aka gama yin sulhu, mun gama sakankan cewa za a gina Gaza, za a yi waye, za a yi waye, ashe yaudarar da suka saba ne. To yanzu sun shigo da yaudara, sun shigo da makamin, sun shigo da ƙarfin, yanda dai kuka san irin shi kai ya ma fi ƙarfin shigowar da suka yi da farko.
Da su ake kuma zubar da su ake. Shigowa suke, zubarwa ake, shigowa suke, zubarwa ake. Da Allah jama'a, ci gaba da addu'a. Wallahi ba ƙarfin dakarunmu ba ne, kuma ba ƙarfin iyawarsu ba ne, kuma ba ƙarfin ƙasashen da suke taimaka musu ba ne. Wallahi wannan addu'ar da muke cewa ku yi ita ce take tasiri, ita ce take tasiri. Idan muka ce ma ba iya dakarunmu ne kaɗai suke faɗa a Gaza ba, wallahi ba mu yi musu ba. Mun tabbatar da cewa akwai kuwa, akwai kuwa daga min indillah, wato Allah. Dan abin idan ka gani ba a cewa komi. Ba zan samu ku hoto ko bidiyo ba saboda za su iya min blocking din account ɗina, amma ina mai umartar ku da Allah a ci gaba da addu'o'i. Allah ya ba wa'annan mazajen dagan wanda duk duniya babu ƙasar da ta tsaya musu, babu ƙasar da ta fito ta bugi ƙirji gaba da gaba tana taimaka musu a yanzu, amma ƙasashe sama da 160 da wani abu suna taimakawa waɗanda ake zaluntar su, wayanda su ne suka haɗa kai domin a zalunce su, amma sun kasa samun nasara a kansu. Saboda haka jama'a, addu'an nan dai a ci gaba da addu'a. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa yan Nijar tare tare, alhamdulillahi rabbil alamin. Kamar yadda za ku gani cikin wannan afishkin da na kai muku, wannan bawan Allah da kuke gani cikin afishkin, cikin hoto, cikin wannan, shine ake ce ma Ibrahim Salisu. Ibrahim Salisu mutum ne wanda yake sananne ne a Nijar, kuma sananne ne a haraka ta economist. Masani ne ƙwarai a cikin haraka kuɗi. To mun gayyato muku shi saboda ya zo wasu ayoyin doka da 'yan Nijar suka yi aje muna a saman comment na cewa ko da suna tambayar zancen kuɗin AES, banki na AES da aka buɗa da bashin da Nijar ke ta ɗauko. To insha Allah Ibrahim Salisu zai zo ya walwale maku kumshin da kuke gani gaba gare ku, zai zo ya bucce muku, za ku ji lokacin da wani lokaci kuɗin AES za su iya su hito, banki na AES menene avantage shi, sannan kuma za ku ji bashin da Nijar ta ɗauko menene avantage shi kuma menene consequence shi. Insha Allah zai zo ya walwale maku. Wannan live za a yi shi gobe a ƙarfe 8 yar da Nyame a gidan Bubakar Mara. Insha Allah gobe Alhamis ƙarfe 8 na dare yar da Nyame a gidan Bubakar Mara. In Allah ya kai mu da rai, duka wani ɗan Nijar wanda ke da wani tunani akan wannan abin to ya je, insha Allah zai wanke tunanin shi gaba ɗaya. Muna nema ga dukkan wani ɗan Nijar ya yi ƙoƙari ya saurari wannan live kin. Wanda ma ke da bai da ya yi partagen kin bidiyo, ya yi like saboda ƴan uwa su samu kowa ya saurara. Wannan magana ce mai mahimmanci wadda kowane ɗan Nijar wanda ɗauki sunan shi ɗan Nijar yake son ya ji wannan. Kowane ɗan Nijar yana buƙatar yau ya ji cewa ga munan ga zancen kuɗin AES da zancen bankin AES da aka cewa an yi. Za ku ji cikakken bayani, za ku ji labaru masu kyau akan wannan, saboda shi wannan bawan Allah ku ina ganin sama da su so ba ku san shi ba, amma a Niger in kace Ibrahim Salisu ba ƙaramin mutum ba ne, wani mutum ne wanda yayi zurfi a cikin karatu na economics, na haraka kuɗi, su ne a gaba ga harakokin wa'annan kuɗin na AES. To insha Allah muna so ya zo, za su zo ya banye mana wannan kumshin sai mu ji menene ke ciki. Kamar yadda muka ganin 'yan Nijar ga aji tambayoyinsu ko da yaushe. To insha Allah muna fata Allah Ubangiji ya kai mu gobe Alhamis lahiya. A ƙarhe, kar ku manta, a ƙarhe 8 yar da Nyame. A ƙarhe 8 yar da Nyame. Waɗanda da kuke gani saman panel su ne waɗanda za a tattaunawa da shi, za su mai poser kin question ya ba da amsa. Kamar waɗanda za su bashi, za su tambaye shi, shi ma ya ba da amsa. Insha Allah muna nema ga 'yan Nijar wanda duk ya ga wannan bidiyo ya partage, ya yi liking yadda bidiyon zai je nesa. Gobe ne ba da nisa ba insha Allah, Alhamis ƙarfe 8 na dare yar da Nyame a gidan Bubakar Mara. Don ko Allah Ubangiji muna roƙo sarkin sarauta Allah ya kai mu gobe lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, mu ne muku fata alheri. Zan kafe muku hoton wani bawa Allah na ana ce mishi Ibrahim Salifu. Ibrahim Salifu mutum ne economist ne, masani ne game da al'amarin tattalin arziki. Masani ne bisa ga harkar kuɗi. Kuma tuskulle Nijar za mu yi live gobe ƙarfe 8, gobe Alhamis ƙarfe 8 na dare. Wannan bawa Allah za a tattauna da shi akan maganan da ta danganci harkan kuɗi, kuɗinmu na AES yaushe ne za su fito, magana ta banki na AES yaushe ne, dukka wannan bawan Allah zai zo ya muna fashin baki domin fahimtar da mu matasa, mu san ina aka kwana, mu san wace irin cuta da zalunci kuma kuɗin sefa suka yi mana.
Da bakin wannan bawan Allah za mu samu ilimi mai yawa. Don haka muna kira gare ku dukka inda kuke, gobe ƙarfe 8 ku zo ku buɗe kunnuwanku domin ku saurara, ku san matsayinku, ku san ina aka kwana game da al'amarin kuɗi, ina aka kwana ga al'amarin kuɗi na AES, ina aka kwana ga al'amarin banki, kuma ina aka kwana lokacin ina aka kwana akan al'amarin sefa, kuma wani matsaki muke akan sefa. Don haka ku kama jikinku, ku gangaro, ku zo ku sha labari. Insha Allahu ƙarfe 8 gobe, duk wanda yake buƙatar ya samu ilimi, ya samu wankin kwalkwalwa, ya samu ƙarin basira bisa ga halin da ake ciki, wannan bawan Allah zai yi maka wankin kwalkwalwa, za ka samu ƙarin ilimi mai yawa a ciki.
To fa, Federation Niger Unie, kan bankin nan da za a yi a cikin ƙasashen Alliance du Sahel, wato na kuɗaɗen da za a yi, wato na ƙasashe guda uku, Mali, Niger da Burkina Faso. Waɗannan banki an bayyana da cewa za a yi wannan banki cikin 'yan watannin nan insha Allah, sun ka bayyana da wannan labarin. Bayan an yi bankin ya sarwa kuɗaɗe kawai ya sarwa a tsumbula cikin wannan bankin saboda mu canza sefa mu kama kuɗaɗenmu na yankin Sahel, wanda duk wani ɗan Nijar da yankin Sahel baki ɗaya muna so mu ga wannan ranar ta zo. To an ka ce nesa ta zo kusa, kamar yadda sun ka bayyana da cewa wato ministorin masu kula da harkokin waje su Bakary Yaou Sangaré da na Mali da na Burkina yadda sun ka bayyana cewa cikin 'yan watannin nan wannan bankin za a buɗe wannan bankin na Alliance des États du Sahel, sannan kuma za a zuba kuɗi ciki, wato kuɗaɗenmu za mu fito su mu fara aiki da su kenan. Bisa kai ga wannan, Tusfule Niger ta gayyato muna wani babban mutum a Niger wanda yake ya san harkokin kula da kuɗaɗe da yadda za a yi kuɗaɗen nan dai idan an yi bara dai gashi nan dai abubuwa da bara. Bisa kai ga wannan ne Tusfule Niger ta gayyato muna masani a Niger, kama daga harkokin kuɗaɗe, menene tasirin sefa. Za a yi ƙarin bayani, za a yi live gobe insha Allahu, wato gobe Alhamis za a yi wannan live. Mun gayyaci kowa da kowa ya je gidan Abubakar Mara, ga wanda Allah ya ba ikon zuwa. Idan kuma Allah bai baka ikon zuwa ba, ka yi ma wani sharin wannan bidiyon, wataƙila idan ya gani shi ya je gidan ya saurara, shi ma abin da ya saurara ta sanadiyar sharin kin da kai mai, shi ma zai maido maka da sharin kin abin da ya gani. Ya ga partager la vidéo gobe insha Allah za ta fashe. Don ke muna gayyatar kowa, ga wanda Allah ya sa yana da damar zuwa sai ya je gidan Abubakar Mara. Vive le Niger, vive la Confédération AES, je vous remercie. Ga wanda kuma bai san gidan, ka biyo ni, ma ina yin live, sai ka shiga cikin gidana, za ka iske ni can live duka, sai mu haɗu duka. Masoyana da duk mutane duka muna gayyatar wannan live ne wanda za a yi gobe insha Allah, suke ga harkokin kuɗaɗen, saboda abu ne wanda duk shi ne mu annan muna fata, duk burin mu kenan, duk burin mu kenan. Shi ne kawai abun nan idan an yi muke tunanin wasu ta'addanci da wasu abubuwa za su rage cikin ƙarshen mu yankin Sahel duka. Waɗannan kuɗaɗen da wannan bankin da muka ga an ce ma cikin 'yan watannin nan za a yi shi kenan, yana da kyau mu je mu garzaya, mu je mu gani abubuwan da ya kamata a yi.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.